Sunana Suzana Mulla. Tambaya na shine akan abin da ya shafi canje-canje na maganar Homo sapien na bayanin da Charles Darwin ya yi, inda ya ta bayanin yadda mutane suka samu. Ya ce saboda yanayin tantancewan zaɓin yanayin juriya, ya ce ta nan ne ɗan adam ya fara samuwa a duniya. Kuma na ga hakan ya saba ma yadda da imani na addinin Musulunci, saboda shi ya ce mu 'ya'yan Adamu ne, tsira da amincin Allah. To ta yaya za a iya daidaita hakan? Tambaya ne mai kyau, ban taɓa yin wani lecture irin wannan ba. Wato akan Kur'ani da kuma kimiyyan zamani a ce har na gama ba a mun irin wannan tambayan ba. Na yi irin wannan lecture a gurare daban-daban kamar Canada da USA da ƙasashe kamar su UK da kuma Saudi. To ban taɓa gama darasi makamancin irin wannan ba ba tare da an mun irin wannan tambayan ba. Wato akan tambayan na Theory of Evolution na Charles Darwin. Ƙanwata ta yi tambaya ya za a yi mu daidaita wannan da Kur'ani, wato da Darwin Theory of Evolution. Ƙanwata, ban taɓa ganin wani littafi ba wanda yake cewa ga tabbacin evolution. Duka littattafan cewa suke binciken evolution, har yau ba littafin da aka ce ga tabbacin evolution. Idan ka karanta littafi na Charles Darwin, wato mafarin halittu, yana cewa Charles Darwin ya yi tafiya ya je wani yanki na Calotropis a wani jirgi da ake kira
As HMS Beagle.
To a nan sai ya kalli tsuntsaye suna caccakan wani ice, yake saboda yanayin itatuwan da suke caccaka sai tsinin bakin su wasu yayi tsayi, wasu kuma kaga ya guntu. To kaga wannan binciken shi yayi ne akan iya tsuntsu, ba wai dukkanin halittu ba. Kuma shi Charles Darwin din ya rubuta leta wa abokinsa Thomas Thomson a 1861, ya ce shi bai yarda da binciken theory na natural selection bayan da ya amfani da shi, bai yarda da maganan theory of evolution ba saboda baya da cikakken hujja. Yace ya yarda da shi ne kawai saboda yana ta taimakonsa gurin rarraba yanayin na halittu da farko da kuma giniwan halittu. Charles Darwin da kansa shi ya ce akwai wasu abubuwa da suka ɓace masa, bai yarda da shi ba. Shi da kansa ya ce akwai abubuwan da suka ɓace masa, wato missing links. To yanzu da a ce zan zole wani in ce masa da kana raye lokacin Charles Darwin da za a ce theorinsa ya yi daidai, to kaga ina zolayansa yana kama da biri kenan. Wannan zolaya ne kawai. Dalilin da ya sa wannan bincike nasa a ɓangarori da yawa na duniya ana ganin sa kamar gaskiya ne na gaske. Kun san me yasa? Tun ina makaranta ake karantar da theory Darwin, har yau kuma ana karantarwa. Shin kin san dalilin, kanwata? Dalilin wato shine saboda idan kika lura da coci sosai, coci ba sa shiruwa da science, saboda su ne suka sa aka kashe wani malamin kimiyya da ake kira Galileo saboda yaɗa sabon fahimtar kimiyya, saboda ya yi ta wasu maganganu akan ilimin sararin samaniya da ya saba ma Bible. Aka yanke masa hukuncin kisa, an ce su ba da haƙuri suka ƙi. To lokacin zuwan Charles Darwin da ya zo da wani theory, kuma gashi theory ya saba ma fahimta na Bible. Su samsam ba su buƙata a ba su wani tabbaci, kuma dama ka san maki maki na abokina ne. Saboda haka da daman malaman kimiyya suna bin bayan wannan theory ne saboda sun san ya saba ma fahimtar Bible, ba wai don gaskiya ba ne. Suna goyon bayansa ne kawai saboda ya saba ma fahimtar Bible. Duka matakin zan gaya miki, wato duka matakan. Akwai hominid huɗu. Ilimin kimiyya ya gaya mana akwai hominid huɗu. Na farkon shine tare da wani waishi wanda ya mutu shekara wajen miliyan 10.5.
Lucy. Australopithecus. Ice Age.
Wanda ya zo a bayansu shine Homo sapiens, wanda suka ce shekaru 500,000 ne. Sai kuma Neanderthal man, wanda ya mutu shekaru 140,000 da suka wuce, wanda suka biyo bayansa. Mataki na huɗu, Cro-Magnon. To ko daga shekarunsu ba abin da ya haɗa dangantaka daga matakan. To dangane da bayanin da a 1971 wanda ya riƙe ragaman canje-canjen faruwan halittu a ƙasan Farisa, bincikensu na jami'o'i, yana cewa lallai abin da takaici za mu ce ga asalin mu ba saboda kawai binciken ƙwarangal.
P.P. Grasse.
Zan baki sunayen ɗaruruwan wanda suka yi bincike, malaman kimiyya shahararru wanda suka soke fahimtar ɗaruruwansu. In kin san Sir Albert Georgie, wanda ya karɓi kyautar Nobel Prize na ƙirƙire-ƙirƙire na ƙirƙiro wato vitamin C, ya rubuta littafi Mutumin Kogo da na Zamani, ya ciciki Darwin theory. Haka in ka sake karanta
Sir Fred Hoyle's work.
ya rubuta littattafai da dama da suka saba ma Darwin theory. In kin san labarin Rufus Albert, shine wanda ya rubuta sabon theory na evolution, ya saba ma Darwin theory, ya saba ma hankali a ce kayi tunanin an halice ka daga biri ne. Akwai wani malamin kimiyya da ake kira malamin karantar darasin rayuwa ne, ya ce rashin hankali ne a yadda da maganan Darwin theory.
Frank Salisbury.
Haka in kin san
White meat. So white meat.
Ya rubuta littattafai da suka saba ma theory na Darwin. Biologist ne. Suna nan da yawa, zan kawo miki ɗaruruwansu. Yanzu suna karantarwa a makarantu, amma na gaya muku dalilan. Kuma gidajen jaridu na hannunsu, in ba haka ba ba su da wani hujja. Akwai wasu 'yan hujjoji amma a can ƙasa-ƙasa. Sun ce halitta amoeba su ƙananun halittu ne, sukan canja daga amoeba zuwa paramecium. To Kur'ani bai ce amoeba ba zai iya canjawa zuwa paramecium ba. Kur'ani bai faɗi ba. Idan dai har suna da hujja, zai iya yiwuwa bai saba ma Kur'ani ba, amma ba wani hujja akan hakan. Mutane suna magana akan molecular biology theory, suna magana akan genetic coding. To dangane da bayanin Francis Crick wanda yake jagoran wannan fannin, bayaninsa yana cewa da aka gwada tsammanin faruwar haka a tsakani samuwan DNA ƙwaya ɗaya ya canja daga biri zuwa mutum, yiwuwan hakan zero ne. In na ci gaba da kawo muku bayanai, ina ganin za ku ji kun gaji. To ma hakan ya ce ba zai yiwu ba samsam. Kun san akwai binciken da suka yi kwanan nan, sun ce wai luwaɗi ma daga halitta ne. Na karanta a wani jarida na ƙasar Indiya. Sai na yi tunani, na ce na tabbatar in har na je lakca ranar Lahadi a Irif, na san sai an mun wannan tambayan. In yin luwaɗi daga halitta ne, to me yasa Allah zai zarge mu? Allah kuma ya hana mu mu yi. Na ce to ai sun ce sun yi bincike ne, to tunda bincike ne sai ka bar su sai sun zo sun tabbatar. To sai gashi a 'yan watanni kaɗan aka samu aka binciko, an tabbatar binciken ya saba ma hankali. Kuma wanda ya gudanar da wannan binciken ya ce wai daga halitta ne, shi ma kansa ɗan luwaɗi ne. Na ce to ni zan yi lacca na akan binciken kimiyya na gaskiya, ba wai binciken kimiyya na duƙaƙe ba. To Darwin theory ba tabbatar ba, kuma mu ba daga birrai muke ba. Akwai ɗaruruwan malaman kimiyya da suka ce ba haka ba ne, kuma haka Kur'ani ya ce ba haka ba ne. Kur'ani ya ce mutumin farko a duniya shine Annabi Adamu, tsira da aminci. Insha Allah kimiyya za ta tabbatar nan shekaru 100 ko kuma shekaru 1000 masu zuwa. Jakadan Alheri TV, tushen haskaka rayuwa.